Assalamu alaikum mutanen Najeriya. Ina magana akan duk wani ɗan adam da yake rayuwa a ƙasar Najeriya da akan abubuwan da suke faruwa akan 'yan ta'addan Najeriya. Amma ina magana akan bayin Allah da suke haraka na kidnappers wanda suke neman a yi sulhu da su, sai ya zamanto cewa daga cikin gwamnonin Arewa wanda bayin Allah da suke jeji za su iya yin alfahari da shi, yana nan gwamnan Kaduna mai suna El Rufa'i. Da farko dai ka sani mulkin nan da ka hau, before ka hau shi wani ya hau, kuma za ka bar shi wani ya hau. To ka yi haƙuri, ka yi kyakkyawan abu a cikin mulkinka wanda za ka ba mahaliccinka amsa. A kowane lokaci ka dami mutane, kai ba za ka yi sulhu da ɓarayi ba, ko kuma ba za ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Kafin a fara ta'addanci, me dalilin ta'addanci? Sannan kuma wane mataki kake faman ɗauka akan wannan ta'addanci? Ni gani nake ba wai Bafulatani ba, kowaye ne a duniya in Allah ba shi arziki, in dai arzikin nan na gaskiya ne, ba wai yana neman fitina ne da arziki ba, yana neman yadda zai ci arziki. Amma babu yanda za a ina da arziki ku zalunce ni, a zalunce ni, kuna mazamin shugabanni ba ku ɗauki mataki ba, sai na zo ina ɗaukan fansa, zai zamanto matsala. El Rufa'i, me ribanka wanda in aka je aka sa ma dajin da kake wuta ko kuma ƙasar Najeriya aka sa mata wuta, ba ka tuna akwai wanda ba ɗan ta'adda ne amma Allah ya sa rayuwarsa a jeji ne ba da hanyar cin abincinsa ba? Sannan mutanen nan da suke ta'addanci waye suka bari? Ba su bar kowa ba. Kuma duk wannan silan ba komai ba ne ba, rashin adalcin gwamnati ne. Da gwamnati za ta yi adalci, babu yanda zai faru, yanda zai kasance a ce a Najeriya an kasance ana kidnappers dare da rana, suna riƙe makaman da ko gwamnatin tarayya ba ta saya ma ma'aikatanta wa'annan makaman. Ya kai El Rufa'i, ka tuna cewa mutanen nan kafin su fara kidnappers, mu dai a tarihinmu na Najeriya an fara kidnappers ne daga kudu, ƙasashen Inyamurai da ƙasashen Niger Delta da yankunan su Calabar, su Imo, su ina ina, nan ne aka fara yin kidnappers. To ina mai baka shawara, fawanka ba zai taɓa kasancewa da zafinka da ma'aikatanka da mulkinka ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba. Sai ka yi haƙuri, alƙawuran da ka ɗauka ma al'ummanka da talakawan da kake mulka, ya ka kasance mai adalci. Daga ran da kuka sa zalunci a rayuwanku, to zaman lafiya zai gagari kowa a ƙasa. Sannan kuma ka tuna, don wani abu ya faru da wani talaka, kai kana gida da kai da 'ya'yanka, kuna cikin AC, kuna cikin ni'ima na rayuwar duniya. Suna akwai ran da za ku fita da wannan abun, ga ka ga talakanka a gaban mahaliccinku. Za ka ba da labarin alƙawarin da ka ɗauka, kuma za ka ba da sakamako, za ka ba da amsan abubuwan da ka aikata a wannan lokacin mulkin naka kafin nan a baka result naka na aikin da kai. Me kai ma wa'annan Filanin da suke kidnappers, wa'anda suke sai da saniya 100,000? El Rufa'i, maganganun da kake yi yana yin yawa. Maganganun da kake yi suna yin yawa. Mu Fulani ne, amma ba ma farin cikin da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya. Don haka, ka yi haƙuri ka kyautata mulkinka akan kowane ƙabila, akan kuma kowane addini wanda ka sani suna ƙarƙashin mulkinka kuma suna masu maka biyayya a wannan mulkin. Gwamnatin ƙasar Najeriya gaba ɗaya, maganan ku ce ta'addanci ya ƙi ya ƙare, ƙarya ne, ba ku ga dama ba. Farko abin da za ku ɗauki mataki a kan shi, alƙawarin da kuka ɗauka ku cika, amanan da kuka ɗauka a gurin talakawa da alƙawarin da kuka yi wa talakawa ku cika shi. Sannan in har ba ku yi karatu yanda za ku kyautata mulkin ku ba, ku nemi malamai, akwai malamai.
Mene mulki? Wa ya cancanci ya yi mulki? Me ya dace daga ran da ka yi mulki, daga ran da Allah ya baka mulki, abin da za ka yi wa talaka ya ji daɗi? Babu yanda za a yi ka yi adalci a mulkinka, ka tausaya ma talakawa, duk abun da ya dace ka yi wanda Allah ya ɗora maka ne kai za ka yi wannan abun a mulkinka, ya zamanto ka yi shi, Ubangiji ya barka da jarabawa akan kowane lokaci. Sannan ka iya sani, maganan da kake shine yake tabbatar ma da mutane ba zaman lafiya kuke nema a ƙasar Najeriya ba, saboda duk abin da zai faru da ku, duk abin da zai faru a Najeriya kan talaka zai ƙare. To, ina mai baku shawara, ya ku mutanen da kuke wannan aika-aikan na kidnappers na wani abu. Da farko, in jarabawa ne zai same ku da abubuwan da aka yi maku na ƙwace muku dukiya, irin mutanen Zamfara, Kaduna, Katsina, Sokoto, Neja, Nasarawa, Adamawa. In wani abu ne aka yi maku na cewa an zalunce ku, shi yasa kuka kasa yin haƙuri kuke aikata wannan abu, ku sani Allah bai ce don wani ya zalunce ka ba, kai ya zamanto cewa ka zo ka zalunci wani bawansa ba saboda ɗaukan fansa. Da za ka rama akan wanda ya zalunce ka daidai da abin da ya maka, ba laifi ba ne ba, ka yi abin da Allah ne ya ce, amma ya ce ka yi haƙuri ya fi. Allah shi ne mai ɗaukan mataki akan azzalumi, Allah kuma shi ne mai saka ma bawansa akan wanda ya zalunce sa. Abubuwan da yake faruwa ba farin ciki ake da shi ba duk mai imani. Duk wani zaluncin da ake tunanin Fulani suna yi ma mutane, wannan gaskiya ne, amma mene sila? Mene farkon wannan abun? Me ya sa wannan abun ya faru? Mene dalilin wannan abun da ya faru? To, ga mu ga ku, sai ku yi tunani me yake kawo wannan ta'addanci. Babu yanda za a yi kana talaka a zo a ɗauke ka a zaɓe ka a shugaba, ka ware wa'ansu mutane ko kuma ka ɗauki wa'ansu mutane dabbobi kamar ba su da haƙƙi a kanka. A yi ta zaluntansu ba ka ɗauki mataki ba, a yi ta nuna su kaman ba mutane ba, wanda dabbobi ma akwai wa'anda suke da haƙƙi a kanka a lokacin da kake mulki. Ya kasance kuma masifa ya addabi ƙasa, ka kasance kullum a kai mai neman a ɗauki mataki na kashe rai ne. Me za ka gaya ma Allah? Babu wanda ya gagari gwamnati, sannan kamar yadda babu wanda ya gagari Allah. Ni a ganina da za ku yi adalci ku ba wa kowa haƙƙinsa, wallahi abin da kuke tunanin ake yi za a daina, abin da kuma kuke so a yi dole a yi shi. Amma babu yanda za a yi kai baka yi wa Allah da'a ba, alƙawarin da kai baka cika ba, kai ka ce a mulkin ka za ka ga daidai. Sannan muna ƙara tabbatar maka, ka tuna, kai baka isa ka kashe wani ba, Allah shine mai kashewa. Kai kuma baka isa ka raya wani ba, Allah shine mai rayawa. Akan abubuwan da kuke yi akan a kowane lokaci a ɓangaren mulkin ku, ba kwa yin adalci, ku gyara. Muna gaya muku, ku ko masu kidnappers ko kuma masu wani ta'addanci saboda an yi maku wani abu, haƙurin da za ku yi Allah saka maku ya fi sakayyan da kuke ɗauka wa hannunku, don ba alkhairi ba ne ba, ba adalci ba ne ba. Ni ɗin nan Bafilatani ne gaba da baya, ni ɗan Adamawa ne. Duk abin da wani ana tunanin cewa ina wannan magana akan yarena na Filatanci, ina jin baƙin cikin da abun da ake musu, dole zan ji, tunda yarena ne, jinina ne. Amma na fi kowa sanin illan wa'annan mutanen, saboda su ne suka, a dalilin wa'annan bayin Allah ne na tashi na samu kaina maraya, wanda aka kashe min ma'aifina ba tare da har rana ita yau mun san laifin da ya ma wa'ansu mutane ba. Kuma wa'anda suka yi ɗin ba kowanne ba ne ba, illa wa'anda suke mazamin yaren mu. To, amma na da gwamnati za ta yi adalci, da duk irin wa'annan abubuwan za su ragu, za a daina shi. Ina kiran mai girma gwamnan Kaduna, ka yi haƙuri ka gyara magananka, ka nemi malamai kusa da kai su gaya maka ya ake yin sulhu, sannan kuma ya ake yi a lokacin da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, mene silansa, wane mataki ne ya kamata a ɗauka.
Yau a Najeriya, inda za a yi accident a Lagos, sai a nuna mutane mutum ya faɗi da mashin, amma sai a nuna maka 'yan ta'adda sun shiga wani gari sun tada mutanen, amma sai ka ji an gagara yin wani abu a kai. Ka gani? Ba kwa neman wannan abun ya ƙare, amma da kuna nema ya ƙare, da ya ƙare. Amma na hanyar da za ku bi ya ƙare shine ku ji tsoron Allah. Haƙƙin da yake na bayin Allah a kanku, ku sauke shi. Shi wannan mai mulkin zai iya taimakon ku a kowane lokaci. Shine mahalicci, shine wanda ya ɗora ku a mulki, shine kuma wanda zai karɓi takaddunku na wannan aikin da ya baku ku yi, shine zai zo ya karɓa ya duba, shine zai baku sakamako. Don haka El-Rufai, giyan mulki na ruɗa ka, kana wa'ansu maganganun da bai dace ba. Mu Fulani muna alfahari da kai, kuma muna tunani ko da wani zai iya zaluntar mu, kai zaka taimake mu. Amma a kowane lokaci kana wa'ansu maganganu da yake damun bayin Allah. Ba na fito ne na gaya ma wannan magana don in ci ma mutunci ba ko don in nuna maka wani abu. Har abada kai shugaba ne, mu ko masu biyayya ne a shugabanninmu. Amma in har ka kasance ka yi adalci, ka yi yanda Ubangijinka ya baka mulki ka yi haka, kuma da za ka yi haka mu mu maka bore, babu wani nasara da za mu ci, saboda daga ran da ka bi dokan Ubangiji, ka fi ƙarfin wani halittan Allah da zai zo ya yi maka kama karya. Ku duba abubuwan da ake yi ma Fulani, wanda kuma ni na sani, ba wai ina tambaya ba ne ba. A ƙasar nan Fulani suna na ɗaya duk ƙasar Najeriya da bawa ƙasar Najeriya gudunmawa da neman da karɓan 'yanci da ɓangaren zaman lafiya da ɓangaren arzikin ƙasar Najeriya. Amma sai gashi a kowane lokaci su ne ake cima mutunci, su ne wanda ma'aikata in sun kama sun ga nama, in an kawo mutum asibiti sun kalli nama. Sannan kuma ana ta tunanin cewa yau da za su bar jejin su shigo gari, ku shugabannin da kuke cikin gari, cikin gari dai ba a noma, cikin gari kuma ba a kiwo. Wannan ƙauyukan da kake nema a tayar, a nan ake kiwo, a nan ake noma. Nan ne yaranka suke cin abinci, nan ne kuma yaranka suke cin nama da 'yan uwanka, wanda har ya kasance ka manta da rayuwa na yau da gobe, kowa da inda Allah ya aje shi. Kuma ka iya sani, Amerika, Ingila, Germany, Faransa, ƙasar Rasha, ƙasar Saudiya, ƙasashen duniya manya da suka ci gaba, babu ƙasan da za ka shiga babu ƙauye. Amma ya shugabanninsu suke masu mulki? In ka binciki wannan rayuwa, a gurin ne za ka gane mene mutanen da suke ƙauye, mene mutanen da suke gari. Don haka El-Rufai, muna mai baka shawara, ka yi haƙuri ka gyara, ka yi haƙuri ka gyara, ka yi haƙuri ka yi nazari, ka duba abubuwan da kake yi bai dace ba. Kai shugaba ne. Daga lokacin da ranka ya ɓaci, Ubangiji da annabinsa sun ce kada ka yi hukunci a wannan lokacin, saboda za ka yi wanda za ka keta haddi. Ka yi haƙuri ka samu natsuwa ka ga me ya dace. An ce su wane da wane sun yi kaza, me suka yi? Wane da wane nan ba aikinsu ba ne ba, ba su suka fara wannan abun ba. Wannan abun ba baƙo ba ne ba a duniya mu da ƙasa Najeriya. Ni ban tuna yau akwai mai arziki da zai je ya ɗauki talaka wanda yana ƙasa da shi da arziki ya ɗora masa wani abu. Sai illa an zalunce shi, shi kuma ya gagara bin maganan Allah, ya kasa yin haƙuri, sai ya ɗauki mataki. An kashe min mahaifi, da wanda suke ake tunanin da bakinsu aka yi, da wa'anda ake tunani su suka yi wannan abu. Daga ciki ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, a yanzu da na girma na yi wayo, akwai wa'anda ake gaya mini cewa duk abubuwan da ya faru da ma'aifinka, kaman cewa da bakinsu, amma na farko ban da hujja, na biyu ko da ina da hujja, ina ga in na bar ma Allah babu abun da ya fi haka. Kuma da zan iya kai wani maganan wani guri, babu abun da za a yi mini. Don haka, El-Rufai, muna mai baka shawara, in kai adalci a mulkinka, ba abun da zai faru da Kadunanka. Sannan kuma ba wanda baya son ransa. Wa'ansu ana taɓa su ne su kasa yin haƙuri, kamar yadda Allah ya ce in an zalunce ku, ku yi haƙuri, shugabanninku su ɗauka maku mataki. Wa'ansu kuma suna nan sun ga abun yana ci ne, ya zamanto cewa ba su da komai, su ma suka shiga wannan layin. To in kuka yi adalci, arziki ya yalwata, kuka ba wa kowa haƙƙinsa, wannan abun zai kawo zaman lafiya a ƙasar Najeriya da jihar ka Kaduna. Amma ka sani, In nema kake Fulani su ƙare, Fulani sun fi ƙarfinka don ba kai ka halicce su ba. Allah ne ya halicce su. Kuma kowane ƙasa ka je akwai Fulaninsu. Don haka, El-Rufa'i, ka iya sani, a baya ba kai ba ne ba, haka wata rana ba kai ba ne ba. Sannan duk abun da kai za ka faɗe shi a gaban wanda ya halicce ka ya baka mulki. Na barka lafiya. Ina jiran 'yan comment da wanda za su zage ni da wanda za su yaba ni, duk na sani. Ko in kai a gaban wani, akwai wanda zai san damuwa ne ya sa kai haka, akwai kuma wanda zai iya sanin cewa damuwa ne ya sa kai wannan tarin da kai. Don haka ni gani nake in har kuka yi adalci, federal government, state government, local government, ward da ina da ina duka, wanda duk ya san yana da wani haƙƙi na talakawa a hannunsa in ya bayar, to mahalicci ne mai daidaita al'amura, zai daidaita mana al'amuranmu gaba ɗaya. Ba ma farin ciki da abin da yake faruwa, ba ma kuma jin daɗi. Sannan kuma ku sani son zuciya shi ne yake haddasa duk wa'ansu abubuwa. Sannan kuma daga lokacin da ka rena wani, to Ubangiji yana kan taimakonsa ne a kowane lokaci, don ba kai ka halicce shi ba. Duk maganganun da jama'a suke yi, Allah ya sa zamani ya kawo mu da duk abun da mutum ya yi a lokacin kana buɗe wayanka za ka gani. Don haka mutanen Najeriya, mu zauna lafiya. Ya ku 'yan kidnappers da masu sata da masu meme duka, ku yi haƙuri ku daina. Ba Allah ya manta da ku ba. Muna da haƙƙi a shugabanninmu. Sannan ku ko ku sani muna da haƙƙi a gurinku wanda Ubangiji zai ƙwatan mana. Wannan abun yana damunmu. Ba ma farin ciki da wannan abun. Kuma mutanen nan da kuke cewa suna kidnapping ba su bar kowa ba. An ɗauki ƙanwar, 'yar ƙanwar mamana. An sallama ma kawuna, an ɗora masa kuɗaɗe masu yawa. Fulani ne, suna ma jeji suna kiwo. Don haka mu ma abun bai bar mu ba. Amma na muna magana akan duk wanda yake aikata irin wannan abun ya yi haƙuri ya daina, babu kyau, saboda ko me ka samu a nan duniya za ka bar shi. Sannan da ya ka same shi, da ya ka kashe shi, duk za ka ba da amsansa bayan ka bar duniya. Mun bar ku lafiya jama'a. Ina sauraron duk wanda yake da inkari akan magana. Ni ne Muhammad Haruna Adamawa daga Song Local Government.
In ma injiniya zai yo ma kenan, ya daɗe. Amma maganar da kai ka kai kusan minti nawa?